Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Jinjina ta musamman ga FDS kinmu, jinjina ta musamman ga jami'an tsaro, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da makaraban shi. Ku diba ku gani, gari ne duka gaba ɗai ya ririgike domin goya ma sojoji baya ga irin ƙoƙarin da suka yi a cikin wannan gari da ake cema na Gabi, Departement de Madarunfa, can na cikin region de Maradi. Wannan sojoji sun zo sun taka rawa a zo a gani wajen kuɓutar da waɗanda aka so a sace su ko a kore su daga cikin garinsu. Wanda da aka kira wannan FDS, sojoji suka zo suka ba da gudunmawa, kuma kun gani inda ake ta yi musu addu'o'i na ban girma da yi musu addu'o'i, Allah ya kiyaye su, Allah ya aza su bisa makiya. To wannan shine kaɗan daga cikin irin ƙoƙarin da sojojinmu na jamhuriyar Nijar suke badawa akan yaƙi da ta'addanci. Sojin Nijar soji ne wanda yake mai kuzari, wanda ba ruwan shi da cin hanci da rashawa, wanda sojin Nijar yana ba da rayuwar shi ne domin ya ga ɗan Nijar ya tashi lafiya, ya kwanta lafiya lau. Kwanan ga aka kashe shugaban 'yan ta'adda na Boko Haram a cikin jamhuriyar Nijar. Shekarar baya aka kame mutum 67 wanda suka gagari Najeriya a cikin ƙasar mu ta Nijar, aka kama su aka tai da su Niyami. Kuma duk wani wanda yake jin ya iya ya shigo cikin ƙasar Nijar, bi iznillahi insha Allah haƙashi ba za ta cimma ruwa ba. Muna godiya ga wannan sojoji na masu albarka, muna godiya ga wannan shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani. Sannan muna kan jinjina da godiya ga malumman mu na Nijar da suke ta addu'o'i ko da yaushe domin su ga ƙasar Nijar ta zamana lafiya. Wallahi 'yan Nijar, mu yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu wannan gwarajen sojoji. Mu yi ma Allah godiya da Allah ya kawo mana zaɓi ne, shine shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman. 'Yan uwa, kullum mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da kira alkhairi wa ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar. Allah ya ƙara tsare mu da shugaban ƙasarmu da makarabai ne da duka 'yan Nijar baki ɗaya. FDS ƙinmu masu jan ƙoƙari wa 'yan Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba ku nasara ko da yaushe. Maluman masu addu'o'i ko da yaushe wa ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya taya ku, Allah ya karɓi addu'o'in da kuke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan bidiyon sako ne zuwa ga al'ummar Najeriya. Ina so da Allah jama'a ku kalli wannan bidiyon wanda kuke gani nan a sama kai garan mutane ne waɗansu bayan Allah waɗanda wasu 'yan ta'adda suka so su sace a cikin Nijar. Inda sojojinmu na ƙasar Nijar suka tashi suka je suka kai ceto kai tsaye, suka kwato waɗannan bayan Allah. Kai tsaye suka ceci waɗannan al'umma domin me? Domin sojojinmu na Nijar kawai bakin rai bakin fama ne. In ka ga abin da ba su yi ba, ba su iyawa ne. Komai nasu iya ransu iya fama su ne. Komai tsakani da Allah suke yi. Babu danne na sama shi danne na ƙasa cikin harkar sojojin Nijar. Babu zalunci, babu cuwa-cuwa. Aiki kai tsaye. Talakawan Najeriya, kun ga yadda ake aiki. Wallahi tallahi idan kuka ga an kama wani ɗan Nijar ko wani abu ya faru ko sojojin Nijar sun ga samu mutum, to wallahi an gudu na an bar ƙasa ko ana wani yankin da ba yankin cikin Nijar ba ne. Amma muddin cikin Nijar kake, wallahi kayi kaɗan. Wallahi kayi kaɗan cikin Nijar ka zauna wai har ma kana gwada nan gidanka ne wai in mutum ya isa su. Ba a cikin Nijar ba, a cikin Nijar ba a wannan. Wallahi sojojinmu na Nijar ba a musu wasa. Wallahi Abdurrahman Tchiani, Allah ya saka mishi da alkhairi, Baba Tchiani bai tora wasa ba. Baba Tchiani bai sa wasa ba cikin al'amuran shi. Baba Tchiani bakin rai bakin fama, aiki akan ƴan Nijar ba dare ba rana, haka sojojinmu ba dare ba rana. Sojojinmu sun riga sun ba da rayuwarsu ne akan ƙasa, ba irin ƴan kuje mu yi ba. Ƴan Nijar babu abin da za mu ci sai dai mu yi farin ciki, mu ji daɗi. Sojojinmu ba su kasuwanci da aikinsu, aikinsu tsakani da Allah ne suke don su kare rayukan 'yan Nijar. Su jihadi suke yi na kare rayukan 'yan Nijar, ba kasuwanci suke ba, ba sa kasuwanci. Matsalar mu kenan, bambancin mu da makwabtanmu. Bambancin mu da makwabtanmu kasuwanci. So za su mai da abu kasuwanci, amma so za mu na Nijar bakin rai bakin fama, aiki kawai. Baba Tchiani ba wasa baba, muna godiya Baba Tchiani. 'Yan Najeriya, kun ga yadda ake aiki.
Kun ga yadda ake yaki, kun ga yadda ake jin ciwon talakawa, kun ga yadda ake jin ciwon talakawa. Kuma ina so wannan ƙalubale na akan ku, ku duba ku gani, kai tsaye aka kira iko, kuma kai tsaye suka ceto, kuma ba wasa, sun ba da rayukansu inda akan 'yan ƙasarsu ne, sun ba da rayukansu akan al'ummarsu, sun ba da rayukansu akan al'ummar ƙasar Nijar. Haka ne kawai abin da aka ka'idar soja, haka suka biya da ita, kuma haka suka aiki. Baba Cani ba, Baba Cani ba a kai maka wasa. Wannan babanmu ne, shugaban ƙasanmu ne, mai tausayinmu ne, mai jin kanmu ne, kuma sozawanmu kuma jajirtattu ne, kuma tsayayyu ne akan aikinsu ba wasa. Mu a kan sozawanmu babu abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kare mu da su, ya kare mu da ƙasarmu, ya kare mu da imaninmu. Amma tsakani da Allah, aiki ba dare ba rana, aiki dai na tsakani da Allah sozawanmu suna yin shi. Sozawanmu aikinsu ba wasa, ba wani cuwa-cuwa, aiki suke kawai ba dare ba rana. Don haka muna jinjina mu sozawanmu na Nijar gabaki ɗaya, muna jinjina mu shugaban ƙasarmu, muna jinjina mu dukkan jagororinmu gabaki ɗaya na ƙasarmu ta Nijar, muna jinjina mu al'ummar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Ku mun partajin wannan bidiyon 'yan uwa, ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wanga bidiyo da Allah ku tura min shi zuwa Hajiya, Hajiya take gobara take ko ina na wadda take masa. Hajiya, da Allah ina son abu guda gare ki. Duk bidiyo da kin gani nawa sai kya je kya min comment da hoton Alhaji Yahaya ko kuma hoton me ake cewa Muhammad. Ke da Allah bari in tambaye ki, ke menene tsakanin ki da wannan bayan Allah? Dala ki nawa suka ci? Sun san ki, kun yi mu'amala, me yayi alaƙar kasuwanci tsakanin ki da ki ko wani abu? Nawa ya ci naki? Ha? Ke kina da tizanya, amma kullum kina cikin ƴan yara ƙanani, warin jikokin jikokinki, kullum kina ciki kina wasu abubuwa waɗanda ba na girma ba ne. A matsayinki na babba, wadda ire-iren ku mu a yadda mun ka sani ire-iren ku dattijaya irin ki, wallahi ba a ganin cikin irin wannan hali da kike. Amma ke kullum neman rigima, neman tashin hankali, ba kya kullum ba a ganin ki wurin abu na alheri. Kullum ke cikin burin ki kawai ki tada wata husuma, ke burin ki shiga cikin ƙananan yara, warin jikokin jikokinki, ke waɗannan yara da kika shiga cikin su waɗansu ko jikan ki ma ya girme su nesa ba kusa. Amma ke kullum burin ki ce nan ki nemi rigima, wane ne kaza, kullum ke matsala ki waɗannan bayan Allah. Wanga abu da ya faru ga wanga bawan Allah, mu babu abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya bayyana shi, Allah ya nuna mana, Allah ya bayyana mana shi, Allah kuma ya hiddo shi cikin halin da ya shiga da kuma da ba a san ma yadda yake ba yanzu. Amma ke kullum kina ɓamɓaro wasu abubuwa na banza da yohi kina kawowa a social media. Ke kullum matsalar ki waɗanda bayan Allah. Dan Allah me suka tare miki? Dan Allah me ya tare miki? Me ya tare miki? Menene saboda shi yana nan ke kin kaki samu a duniya? Miye saboda shi ke rayuwa ki ta ki zama ke wani abin da a cikin ranki akan su? Miye a tsakanin ki da su? Ki ɗauki mutane ki sa cikin ranki kina ta ke kullum matsalar ki kawai mutanen ga. Sai ki ce waɗanda ki sun ka kore ki daga ƙasa ki koma can kina rayuwa. Sai ki ce suna sun ka danne miki arzikin ki ko suka danne miki wata rayuwa taki. Ke kullum magana ke waɗanda bayan Allah. An ci kuɗin ki, ki kai ƙara a je a binciko a zo a biya ki. Amma ke ba hakkin yau ba na gobe. Ga ki ba yarinya ba, ba ƴar ƙaram ba, ke ko yarinya kike mace ne ba bai kamata a sami cikin wani hali ba. Amma ke ga ki mace, ga ki kin tsufa, ga girma, amma girma sai dai na shekaru. Me yasa ke girman ki a shekaru ne kawai? Me yasa girman ki a shekaru ne kawai? Ya kamata ki dinga ganin cewa ni kewaya miki nake yi. Ina kewaya miki ne saboda ni a tsari na ko da mace ce karama bana ra'ayin ta, balle ma a ce tsohuwa irin ki. Ina kewaya miki, kina yin kullum ki gana bidiyo ke ki ɗauka ki min comment da hoton Alhaji. Me kike so gare su? Me kike so ni kai miki? Me kike so miki akan su? Menene? Menene kike so miki? Da haka ki kama girman ki da Allah. Ki kama girman ki, san cewa ke ba yarinya bace. Ki dubi in kya ga wata warinki a duk TikTok to gara gare mu na Niger gabaki ɗaya ko Najeriya. Ki dubi in kya ga wata mai wata tsohuwa warinki haka, dattijanya warinki tana irin abin da kika yi. Ke ko ba irin abin da kike ba, ki diba ki ga in kina samu. Amma ga kiya girma sai dai girman shekaru. Kullum kina cikin ƙananan yara kina abubuwan da ba su dace ba. Ina amfanin wannan abu? A ce miki wa? Ki samu mi? Me ya rage miki a duniya? Me kike nema a duniya ga? Ki ƙoƙari ki tsufa Allah sa albarka, saboda bar ganin kina wata rayuwa.
Wallahi wallahi ƙarshen mutum ake so, ƙarshen mutum mai kyau ake so. Kamata ya zo yanzu ke kin tsufa, kamata ya ganki cikin halaye na gari, a ganki cikin abubuwa na mutunci, na girma, na arziki, waɗanda za a gani gobe ai koyi da ke. Amma ke yayin da kike kurce ba mu sa abin da kike ba, amma yanzu da kika tsufa kuma ƙarshen naki yana zo miki ba da kyau ba. Saboda duk wani mai irin wanga hali ya tsufa, amma kullum halin shi na banza ne, halin shi na ayi rigima ko a tada wani husuma ko a kawo wasu maganganu na banza ko kuma ya sa waɗansu gaba ko kuma shi ta abubuwan ba su dace ba. Ba a ƙaunar ɗan adam musulmi ya kasance cikin wannan irin rayuwa na ƙarshen rayuwar mutum ya tsufa ya zama to lokacin da zai haddasa maka kanshi wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Ina amfanin wanga abu? Ba abin ƙwarai ba ne. Ki raba kanki, ki yi ƙoƙari ki kama girman ki, ki kama mutuncin ki. Allah ya kare mu duka. Ba na jin daɗi, ba na jin daɗi abubuwan da kike, amma kuma ba na so ni in miki magana saboda ba kyau, babu kyau. Kin riga kin girma, kin tsufa, kin ayi wari na, me zai sa in yi sai ku ce ke? Amma abin naki ya ki bari, ke kin kai ni bango ne. Kullum da kya ga bidiyo kawai ke kya doka kya mun comment da su. Me kike so miki? Gaya min. Kin ga na sa lamba ta akan TikTok na. Ce min wani kaza kaza, bashin da nake biye su ko kuma ga abin da nake biye su ko kuma ga abin da sun kai min a kaza kaza kaza, ko kuma ki je ki kai ƙara. Amma ke kullum da kya ga kya ɗauko hoton mutane kya min comment da kya, me umarnin wannan abu? Me kike so dan Allah? Me kike so? A gaskiya wannan rayuwa ba rayuwa bace. Dan Allah ki canza rayuwa, ki canza hali. Wannan shawara ce nake baki kyauta a matsayina na warin dan danki.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.